Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa ƙasar Iran ta sanar da naɗa Mojtaba Ali Khamenei a matsayin sabon jagoran ƙoli na ƙasar ta Iran, mako 2 kenan bayan mutuwar mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei sakamakon hare-haren haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila. Majalisar Malamai ta Iran, wato Assembly of Experts, ta ce ta zaɓi Mustapha Khamenei mai shekaru 56 domin jagorantar ƙasar a wannan lokaci mai cike da rikici da ƙalubale ga ƙasar ta Iran. Manyan shugabannin siyasa a ƙasar ta Iran da babbar rundunar sojin ƙasar ta Iran, Islamic Revolutionary Guard Corps, da kuma sauran sojojin ƙasar sun gaggauta bayyana goyon bayansu ga sabon jagoran. Shugaban Iran ma Masoud Pezeshkian ya ce naɗin sabon jagoran na nuna sabon zamani na mutunci da ƙarfi ga al'ummar Iran. Ministan harkokin wajen Iran ma Abbas Araghchi ya taya sabon jagoran murna tare da yin alƙawarin kare muradun ƙasar ta Iran. Masu sharhi kan siyasa sun ce naɗin Mustapha Ali Khamenei na nuna cewa gwamnatin Iran za ta ci gaba da tafiya kan tsatsauran ra'ayi, musamman yayin da yaƙi da Amurka da Isra'ila ke da Iran ɗin take yi ke ƙara tsananta. A wannan labari kuma, ƙasashen Rasha da China sun bayyana goyon bayansu ga sabon jagoran Iran Mustapha Ali Khamenei yayin da rikicin na Amurka da Iran a yankin Gabas ta Tsakiya ke ƙara tsananta. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya aike da saƙon taya murna inda ya yaba da naɗin sabon jagoran. A cikin saƙon, Putin ya ce jagorancin Mustapha Ali Khamenei zai buƙaci jarumtaka da jajircewa, musamman a wannan lokaci na rikici. Ya ƙara da cewa Rasha za ta ci gaba da zama abokiyar haɗin gwiwa mai aminci ga Iran kamar yadda ta saba. Putin ya kuma bayyana ƙwarin gwiwa cewa sabon jagoran na Iran zai ci gaba da tafiyar da manufofi kamar yadda mahaifinsa ya sha yi a baya kafin rasuwarsa. Wannan matsayi na Rasha na zuwa ne yayin da ƙasashen duniya ke ɗaukar ɓangarori daban-daban kan rikicin da yake wakana tsakanin Amurka da Iran ɗin. A nan kuma, ƙasar China ta yi kira ga ƙasashen duniya da su guji tsoma baki cikin harkokin cikin gida na ƙasar Iran, musamman abin da ya shafi naɗa jagoranci da shugabanci a ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China Guo Jiakun ya ce naɗin sabon jagoran ƙasar ta Iran Mojtaba Ali Khamenei ya gudana ne bisa tsarin kundin tsarin mulkin ƙasar. Ya kuma ce China na adawa da duk wani yunƙuri na kai hari ko barazana ga sabon jagoran na Iran. Wannan bayani ya zo ne bayan shugaban Amurka Donald Trump ya ce sabon jagoran Iran ɗin ba zai daɗe akan mulki ba idan bai samu amincewar Amurka ba. Guo Jiakun na ƙasar China ya kuma jaddada muhimmancin mutunta ikon kowace ƙasa wajen tafiyar da harkokinta. Ya kuma buƙaci a kawo ƙarshen rikicin ta hanyar tattaunawar diflomasiya maimakon amfani da ƙarfi. A nan kuma, wannan labarin yana cewa rahotanni sun nuna cewa sojojin ƙasar Isra'ila na shirin yiwuwar yaƙi da Iran da ƙawancenta na iya ɗaukar aƙalla wata guda. Jaridar Isra'ila ta Yedioth Ahronoth ta rawaito wani jami'in rundunar sojin ƙasar yana bayyana hakan. Jami'in ya ce rundunar sojin ta ƙara ɗaukar matakan shiri a fannoni daban-daban na yaƙi. Waɗannan shirye-shiryen sun haɗa da ƙara ƙarfin kariya na sama da kuma tura ƙarin sojoji zuwa wasu wurare. Haka kuma ana shirye-shiryen gudanar da dogon aiki na soja idan rikicin ya ci gaba. Masu lura da al'amuran tsaro sun ce wannan mataki na Isra'ila na nuna cewa rikicin na iya rikidewa zuwa babban yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. A nan kuma, a fannin tattalin arziki a duniya, farashin man fetur a kasuwar duniya ya haura dala 100 kan kowace ganga a karon farko cikin fiye da shekaru 3.5. Hakan na faruwa ne yayin da yaƙin da Amurka ke yi da ƙasar Iran ya shiga rana ta 10, lamarin da ke ƙara barazana ga samar da mai a duniya. Man fetur dai na Brent crude oil ya kai tsakanin dala 107 zuwa 115 a kowace ganga a duniya. Shi kuma wato nau'in man fetur na West Texas Intermediate Ya haura dala da 105 a kowace ganga a kasuwar Amurka. Masana sun ce rikicin ya shafi yankuna masu muhimmanci wajen samar da mai da iskar gas a Gabas ta Tsakiya. Ana dai fargabar cewa ƙarin farashin mai zai ƙara haddasa hauhawar farashi a ƙasashe da dama tare da rage ci gaban tattalin arzikin duniya. Har ma masana sun ci gaba da hasashen cewa wannan rikici idan ya ci gaba da tsanani da kuma ɗaukar lokaci ka iya shafar tattalin arziki a kowane fanni a ƙasashen duniya, wanda hakan ka iya jefa ƙasashen duniya cikin rikicin tattalin arziki irin wanda aka taɓa samu cikin shekara ta 2008, wato shekara 18 da ta wuce a baya. Don haka masana harkokin tsaro da harkokin tattalin arziki da diflomasiya suke kira ga ƙasashen Amurka da Isra'ila su dakatar da hare-haren da suke kai wa ƙasar Iran tare da neman sulhu a koma kan teburin diflomasiya domin kawo ƙarshen wannan rikici cikin lallama ba tare da tsananta shi har ya shafar da matsala ga tattalin arzikin ƙasashen duniya da ba su ji ba ba su gani ba. To da wannan rahoto na tattalin arziki na duniya muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin mu da sababbin labaran duniya. Sai an ji ku.